To aya ta farko da za mu ɗauka, kar mu ci lokaci ya ƙare, na so a ce mu gama waɗannan ayoyin su ma, duk da daidai da dama misalai ne, ba zai a ce duk ayoyin mun gama ba. Ayoyi na umarni da abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haura 100 a cikin Alkur'ani. Da haka duk wanda za mu ambata nan misali ne. Na farko, qauluhu ta'ala: wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Wa ma arsalna, ba mu aiko, min rasulin, wani manzo ba, illa liyuta'a, sai dan ai masa da'a. Wa ma illa, wa ma illa, annafyu wal istithna min aqwa turuqil ithbati. Kamar da malamai suke cewa yana cikin mafi ƙarfin hanyar tabbatar da abu, kamar la ilaha illallah, sai da aka yi nafiyu sannan aka yi ithbati. Yana cikin mafi ƙarfin hanyar da za a tabbatar da abu. Yanzu bambancin, dan in gaya mana dan mai sauri mu wuce a nan wurin, da Allah ce waye mun aiko da manzanni ne dan a yi musu da'a, kaga wannan statement ne da babu maganar korewa sannan da tabbatar da wani abu, ko mun aiko da manzanni a yi musu da'a. To ko wannan ya isa ya nuna maka wajibi a yi da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wannan zai iya yiwuwa a yi atafin wani abu a bayansa inda an so. To amma in aka ce wa ma arsalna min rasulin, duk wani manzo da ka gani, to dalilin aiko shi ba wani dalili banda abu ɗaya. Kun fahimci abin? Ma'ana kamar ba a aiko shi don komai ba sai don wannan. Wa ma arsalna, ba mu aiko, min rasulin, wani manzo ba. Ma'ana wannan kuma min ta tawaggulun umumi ne, ma'ana dukkan manzanni sun shiga ciki. Duk wani manzo sababin aiko shi ɗaya kacokan ƙwaya ɗaya jal shine an yi ta'a, a yi masa da'a. Don haka duk wanda ya fidda da'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin aikinsa, yana ganin zai bauta wa Allah amma ba zai da'a ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ya saba wa sababin aiko manzo guda ɗaya wanda shine sama da kowane sharaɗi ko sababi. An gane wannan? Ma'ana kamar Allah yana cewa ne sababin aikin guda ɗaya ne, ba mu aiko shi don komai ba sai domin ya zo a yi masa da'a. Sai sai bi iznillah. Shi ma wannan kuma wani zancen ne. Bi iznillah, ashe da'ar nan da za a yi masa da izinin Allah. Wannan tana ƙara mai da mu zuwa gungun ayoyin can na farko. Wannan gurin bi iznillahi nan yana ƙara ba da tashri'i cewa duk abin da ya faɗa ɗin da izinin Allah aka ce a yi masa ɗaya. Ashe kenan komai ya faɗa Allah ya yarda da shi, ashe komai ya faɗa daga Allah yake. Kun fahimci wannan? Bi iznillahi ɗin nan ta mai da mugun ayoyin farko. Zaka iya amfani da wannan ayar a ayoyin farko. Ai kun fahimci me nake nufi. Don haka samara, sababi da natija ta aiko manzanni baki ɗayansu, tan hasiru, ta taƙaita ne cewa ai musu ɗa'a, kuma ɗa'an nan tasu da izinin Allah ake. Don haka duk mutumin da ya kawo musu rikici, bai yadda da su manzanni ba, ya kawo musu karan tsaye akan umarninsu, ko ya watsi da sunnarsu, ya kulla liyo da ita, baya bin umarnin Allah ba, umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya ɗaukar haninsa, to inna ma huwa muharibun lillah. Wannan yaƙar Allah yake, yana yaƙar Allah subhanahu wa ta'ala. Naqidun li iznihi, yana warware izinin Allah ne. Ba Allah ne ya ce bi iznillah ba? Yawwa, tunda ya ce bi iznillah, in mutum ya ce ba zai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ya warware wannan izini na Allah. Fasiqun an amrihi, kuma ya fita daga da'ar Allah. Ko wannan ya isa laifi ga mutum. Aya ta biyu, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzo ya zo muku da shi. Atakum nan Ba a'takum ake nufi ba, ata ya zo da duk abin da manzon ya zo muku da shi daga Allah, fakhudhuhu, to ku karɓa, amran wa nahyan, azimatan wa rukhsatan, ko ba haka ba ne? Duk abin da manzo ya zo da shi cewa daga Allah ke gashi, kun ga nan bai ce abin da ya zo muku da shi daga Allah ku karɓa, abin da ya zo ba daga Allah ba kar ku karɓa, cewa wa ma atakumur rasulu kawai. Kaga ashe kenan kar ka ce sai wanda ka samu a Qur'ani shine abin da aka ce ya zo da shi. Su masu wannan yan masu cewa kala katan ko makamancin sa cewa suke wai wa ma atakumur rasulu, Qur'anin da annabi ya zo muku da shi ku karɓa. Kaga sun cire amfanin ma. Ma lafazi ne na umumi, duk abin da shine ma'anan ma, duk abin da manzo ya zo muku da shi, inda ƙur'anin ake so ai an faɗa a wasu wurare, ya zo da ƙur'ani an faɗa, ya zo da kitabu an faɗa, amma nan so ake shumulin shari'arsa duk ta shigo ciki, duk maganarsa to daga Allah take. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku kuma to ku hannu, ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Wannan aya tana umartar muminai cewa su riƙi su karɓi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kulla ma ya'tihim bihi, duk abin da ya zo musu da shi, duk abin da ya zo da shi a karɓa, ko ka gane ko baka gane ba, kai ka ji da kunnanka ko gaya ma akai, ya tabbata ya faɗa, to ita ce gaskiya. Me yasa Sayyidina Abubakar ya cancanci sunan As-Siddiq? Ko saboda yawan gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tun kafin su haɗu da shi ya gaya wa mushrikai an yi Isra'i da shi, an yi Mi'raji, ya dawo a cikin dare ɗaya. An je yin Baitul Maqdis kuma an wuce da shi sama, duk an dawo da shi a dare ɗaya. Mushrikai suka fara ji, suka tambayi Sayyidina Abubakar a Makka, ka ji abokinka wai an yi tafiya da shi Baitul Maqdis kuma an je sama da shi an dawo. Su sun san Baitul Maqdis wata biyu ake a je a dawo. Sai ce in dai ya gaya muku to ya je, in ji Sayyidina Abubakar. To irin wannan fa shi ake so a gunka ya kai musulmi. In an ce maka wannan ita ce sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to shikenan, sam'an wa ta'atan, duk abin da ya saba ma wannan ka ajiye shi. Shi yasa su Imam Maliku suka fahimci wannan irin maganar, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr. Ya ishara zuwa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mutum a duniya in ya faɗi magana za a duba, in ta yi daidai a karɓa, in ba ta yi daidai ba a ajiye, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka maganarsa guda ɗaya, kar ka zo ka ce kamar da 'yan ulama kalam za mu zo mai magana a kansu insha Allah in mun zo tarihin waɗanda suka ƙi karɓar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan ulama kalam su ba sa karɓar hadithai a babin aƙida wai sai sun zama mutawatirai. To wannan ita ma wata bid'a ce da suka fito da ita, har ta samu gindin zama a wasu littafan usulul fiqh, har aka ɗauka kamar wata shari'a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Alhali bid'ar ulama'il kalami ce, cewa hadisi ko ya inganta wai idan ba mutawatiri ba ne to a babin aƙida ba za a karɓa ba. Za mu zo mu tattauna akan wannan da yadda za a warware shubuhohin waɗannan mutane. A sannan wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, mu ƙara fahimta, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu sawa'un kana qur'anan aw sunnatan. Duk abin da ya zo da shi ko qur'ani ne ko sunna, to a karɓa. Haka nan wajibi musulmi su hannu daga abin da ya hana, da kuma ayoyi da suka zo ko hadisai da suka zo suka yi wa'idi akan duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma a ƙarshe ayar ta ce akwai uquba Ga duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tsallake wannan aya, ban rubuto wannan anan ba don fa'ida, don mu ga cewa ashe ba a wannan zamanin ne, ba wai malamai ne da suka yi rubuce-rubuce ko a usulul hadith ko a usulul fiqh suka rubuta cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shari'a bane, suka fahimci duk hadithai, duk abin da ya zo a hadithi ko bai zo a Qur'ani ba, cewa shari'a ce. Ba malamai ne suka fahimci wannan ba, tun daga sahabbai aka yi wannan fahimtar. Hadithin Abdullahi ibn Mas'ud, malamai suna kawo shi a wannan mahalli. Ibn Hajar ya kawo shi a kitabu tafsir a suratul Hashr, da ya zo wannan aya wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, da ya zo fassara ta, ya kawo hadithin nan mashhuri na Abdullahi ibn Mas'udin, kissarsa da Ummu Yaqub, wata mata Ummu Yaqub ta ji Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa manzan Allah ya tsinewa mata masu yin washmu, shine masu yin tattu, zane da shantu da 'yar Katsina da ake yi ɗinnan, a yi zane a jiki da gawayi. Ai kun san shi ne. Yanzu akwai hanyoyinsa da yawa, a rubuta wani abu ko wani abu da kake so ko wata manufa da kake logo ko wani abu a zana maka a jiki. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa duk matar da ta yi wannan. To sai Ibn Mas'ud yake cewa Allah ya tsine wa masu wannan, Allah ya tsine wa mata masu kaza da masu ƙirƙirar wushiriya da masu rage gashin ido don su yi kyau. A duk kun san hadithin da ba mu daɗe ma da karanta shi ba a nan a Umdatul Ahkam ko? Abdullahi ibn Mas'ud sai kawo wannan hadisi, bai ce manzon Allah ya tsine, sai ya ce Allah ya tsine wa mata masu kaza. Sai ta zo ita Ummu Yaqub take cewa ka ce Allah ya tsine wa mata masu kaza da kaza. Ta ce ni na bincika Ƙur'ani, na karanta shi daga farko har ƙarshe, ban ga inda Allah ya ce an tsine wa masu alwashimat wal mustawshima ba, wannan misat da kuma sauransu dai duk da suka zo a cikin wannan hadisi. Ta ce ta duba ba ta samu ba. Sai ta ce sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce mata baki karanta faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Ta ce ta karanta. Ta ce to ai anan ne zancen yake. Don haka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ko a cikin Alƙur'ani ƙuru-ƙuru an faɗi an tsinewa mata masu wannan ko ba a faɗa ba, tunda manzon Allah ya faɗa to tsinannu ne su. Kun fahimci wannan zancen ko ba a gane ba? Ibn Hajar al-Asqalani ƙarƙashin wannan shi ma ya ƙara bayani, yake cewa wannan ya nuna ashe ya halatta a nasabta abu zuwa ga Alƙur'ani istinbatan ko ba lafazi ba ne. A ce Allah ya ce kaza a Ƙur'ani, in an samu hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi istinbatin wani hukunci da babu shi a cikin Alƙur'ani, muddin manzon Allah sallallahu ya faɗa a ce Allah ya yi hukuncin kaza, ai kaga dai shine abin da Ibn Mas'ud yi. To haka nan ya halatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu, to in ka ce Allah Maɗaukaki hukuncinsa shine kaza, to kayi daidai, domin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai take wajen wajibcin a ɗauke ta, daidai take da maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan shi ɗin da manzon Allah matsayinsu ɗaya ba. An gane? Allah sama da manzon Allah yake, ba ma a haɗawa. Allah shine abun bauta, manzon Allah ba a bauta masa sallallahu alaihi wasallama. Amma wajen abin da ya isar na saƙo, abin da ya faɗa na hukunci, to yadda za ka kafa hujja da Ƙur'ani haka za ka kafa hujja da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaliban ilimi ku koma wannan magana ta Ibn Hajar, akwai fa'ida sosai a cikinta akan wannan aya a suratul kitabut tafsir, a wannan suratu al-Hashr, wa qaulullahi ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, cewa Nasabta magana zuwa ga Allah wadda aka yi istinbatinta daga sunna, wannan daidai ne a ce Allah ne ce. Yanzu misali, salloli da muke yi, muna yin guda biyar a rana, ko kowa san su, ba sai an faɗa ba. Kuma kaifiyar yadda ake sallar, Allah a Ƙur'ani cewa mana wa aqimu sala wa atu zaka, haka ne? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya koya mana wannan sallar da za a ce Allahu akbar, a ɗora hannun dama a hagu, a karanta Fatiha, a karanta sura, a rukuwa, a ɗago, har zuwa ƙarshen sallah. To idan ka ce sallan nan haka Allah ya umarce mu mu yi, sai wani ya ce kawo ayar a Ƙur'ani, sai ka ce manzan Allah ne ya koya mana, to wannan kayi daidai, saboda haka Ibn Mas'ud yayi a wannan hadisi. Kun fahimci zancen? To duk abin da ya zo daga manzan Allah sallallahu shi ma haka yake. Inda ya tabbata ya faɗa, to kawai Allah ne ya faɗa. Ma'ana kamar yadda Allah zai faɗa a ɗauka wujuban, haka shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam maganarsa wajibi a ɗauka wujuban.